أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. A bayan haka, muna cike da farin cikin godewa Allah madaukakin sarki da ya nuna mana wannan lokaci mai tsada mai albarka, muka gabatar da ibada wacce take mai matuƙar muhimmanci a gare shi da mu baki ɗaya. Muna addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana, ya ji kanmu da rahamarsa. A cikin karatunmu na Kitabu Tauhid, wanda a yau mun kammala karatu akan babin da ya magana akan kada ku sanya wa Allah subhanahu wa ta'ala kishiyoyi cikin maganganu da kuma ayyuka. Yau kuma karatun namu ya faɗo akan babi da zai magana akan ma ja'a fi man lam yaqna bil halafi billah. Babi ne da ya zo zai bayani akan wanda bai wadatu da a masa rantsuwa da Allah ba. An rantse maka da Allah amma kuma baka gamsu ba. To akan masu irin wannan halin za a yi magana a cikin wannan babi. Hadisin da ke ciki hadisi ne daga Sayyidina Umar, a Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ƙala. Annabi sallallahu alaihi wasallama tabbas ya faɗa ya ce, la tahlifu bi aba'ikum, kada idan kun zo rantsuwa ku ke rantsewa da iyayenku. Mutum ya ce na rantse da uwata da ubana. Annabi ya ce kada ku yi wannan. Wannan kuma hani ne. Wannan laɗin annahiya ce, ba ma annafiya ba, ta hani ce. La tahlifu bi aba'ikum, kada ku sake ku ke rantsuwa da iyayenku. Man halafa billahi falyasduq. Annabi ya ce duk wanda ya rantse da Allah haƙiƙa yayi gaskiya. In dai aka tambaye ka abu kaza ka ce eh, wallahi tallahi billahi, shikenan ka gama gaskiya. Wa man hulifa lahu billahi falyarda, wanda kuma aka rantse masa da Allah shi ma ya yarda. Duk yadda ka kai da musu, mutum ya ce wallahi tallahi billahi, ita ce iya rantsuwar ɗan musulmi ƙololuwa, to kai ma ka yarda. Duk wanda aka yi masa rantsuwa aka rantse da Allah ya yarda. Kuma ko ƙarya aka rantse da Allah ka yarda. Kai ka yarda da Allah, shi kuma ya rantse da Allah akan ƙarya, ya aikata babban laifi. To sai dai yanzu a wannan zamanin namu, wani ya rantse akan ƙaryar shi ba wani abu ba ne ba. Saboda yanzu haka fa a kotuna akwai irin waɗannan mutanen suna nan, sojojin haya ne, iyayen ƙarya, shaidu na ƙarya. Kawai mutum zai je ya zauna, shi a nan zai ci abinci, shi wutar tasa a nan take. Ya dage dole wannan harshe nasa sai ya kai shi wuta. Zai je da babban riga ya zauna, in wani ya zo yana neman iyaye za a ɗaura masa aure, saboda watakila ba shi da iyayen nasa ba sa kusa ko kuma ba su amince masa ba, kawai sai zo ya nemi hayar iyaye. Suna nan na haya. Akwai shaidu wadda suke su ma na haya ne. Wani bai san hanyar garin ku ba, amma idan ka je kai masa bayanin ga yadda abin yake, ga yadda abin yake, sai ya je ya ce ai duk abin da aka yi yana gani, wannan gonar sayan ta kai.
Kuma ga shaida ga komai yana nan aka rubutu. To duk wanda aka rantse masa da Allah, ka tuhumuwa ne ya yi rantsuwa har da Allah, to kawai ka yadda in ya cuce ka kansa, amma dai Allah yana nan a madakata zai hukunta shi ko ba daɗe ko ba jima. Annabi ya ce wa man lam yarda falaysa min Allah, duk wanda bai yarda ba to wannan abun ba daga Allah ba ne ba, sai dai kuma yayi wani abu da sai dai san ransa, amma shi abin da Allah yake buƙata kawai ka yarda. Rawahu Ibn Majah bi sanadin hasanin. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tahlifu bi abaikum wa man halafa billahi falyasduq wa man hulifa lahu billahi falyarda wa man lam yarda falaysa min Allah. Abinda wannan magana ta kunsa shine dama bayani ya gabata akan rantsuwa da wani Allah a game umuman. To malam ya ce hadha mimma aujabahu Allah ala ibadihi, wannan shine abin da Allah ya wajabta akan bayinsa. Wa haddahum alaihi fi kitabihi, kuma yayi musu nuni ya kwadaitar da su akan a cikin littafinsa kada su yi rantsuwa wacce take ba da Allah ba, ko ka rantse da Allah ko da ƙarya ne. Shine Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Allah ya kira ga dukkan mai imani ce ku ji tsoron Allah, sannan kuma duk inda ku kasance ku kasance tare da masu gaskiya. Ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ku ji tsoron Allah ku kasance tare da masu gaskiya. Idan ka kasance ta abin da ake nufi da wannan ayar, idan ka zamto tare da masu gaskiyar kai ma za ka yi gaskiyar. Kada ka kai tarayya da masu gaskiya kai kuma ya zamto ba gaskiyar kake ba. Ya zamto kana tare da su sannan kuma kai ma kana yin gaskiyar. A cikin suratul Ahzab da Allah ya lissafo innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, sai da aka zo kan was-sadiqina was-sadiqati, su ma an saka su a ciki. Saboda haka a ƙarshe sai da Allah ya ce musu a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Waɗannan lissafe lissafan da aka lissafo nau'o'in mutane masu aiki na gari, Allah ya ce ya tanadar musu a gafara da kuma sakamako mai girma daga gare shi. Saboda haka tun da dai wannan gaskiya tana cikin wannan layi, ka riƙe gaskiya a kan duk abin da za ka yi. Ita gaskiya ko ta kare ce a bashi a basa. Wa ƙala Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falau sadaqullaha lakana khairan lahum, cikin suratul Qital kenan ko suratul Muhammad. Allah ya ce falau sadaqullaha, da a ce za ku gaskata Allah subhanahu wa ta'ala, lakana khairan lahum, da wannan wato da gaskatawar ta Ubangiji ta zanto musu alkhairi. Wa huwa halu ahlil birri, kuma ita gaskiya hali ne na masu da'a, masu biyayya, ahlul birri kenan. Da Allah ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi. Ba shi kadai ne a ce kana da nagarta, kana da biyayya dan kana yin sallah kana kallon gabas ba. Allah ya ce ita ma nan biyayya ce, amma walakin albirra na daga cikin da ayyuka na gari shine man amana billahi wal yawmil akhir, mutum ya yi imani da Allah da kuma ranar alkiyama, wal mala'ikati, sannan kai imani da mala'iku, wal kitab, da kuma littattafan Allah, wan nabiyina, da annabawan Allah. Baya da haka na daga cikin aiki na da'a biyayya shine wa atal mala ala hubbihi, mutum ya ba da dukiyarsa yana so ya bayar. Zakka kenan, ba sai da aka zo hakwata ba, a kai niyya ka fitar saboda haƙƙin Allah ne. Kuma wasu za a baiwa zawil qurba, Mafiya kusanci da kai kuma kusantanka su za ka baiwa dukiyarka in ka samu. Duk mutumin da ya samu dukiya ya zamto makusantansa ba sa jin daɗin wannan dukiyar tasa, abin zargi ne shi a gurin Allah subhanahu wataala har a ranar kiyama. Eh, bai kamata a ce kana da hali amma yan uwanka su ba su ma sani ba. Dan uwanka ya shiga bala'i, ya shiga masifa, yana cikin hali na kunci, amma ba ruwanka. Can wani na gefe wadda ba ka da alaƙa da shi ko ta kusa ko ta nesa, shi ne zai mori dukiyarka. To duk mai irin wannan halin ya yi asarar duniya kuma saura ta lahira in bai gyara ba. Saboda haka dukiya zawil qurba su suke fara jin daɗinta, mafiya kusancinka. Wal yatama, daga nan kuma sai marayu. Eh, waye maraya ne? Duk wanda ya rasa mahaifi to maraya ne sosai kuwa. Wanda ya rasa mahaifi ba, domin uba shi yake ɗaukar nauyin al'amura. To sai kuma ya rasu, kana ƙarami, kana yaro. To saboda haka duk wanda mahaifinsa ya rasu yana yaro, to wannan yana cikakken maraya a shari'ance. Amma wanda mahaifiyarsa ta rasu ya yi rahin da bai taɓa yinsa ba, amma duk da haka bai zama maraya ba, tunda yana da uba. Wal masakin, daga nan kuma sai miskinai. Shi wani daga ya ji an ce musaki kawai zai ce kuturu, makaho, gurgu, ko su ne miskinai. Wannan ba miskinai ba ne ba, masu larura ne, suna da larura amma ba sa cikin miskinai. Kai ne dai a Hausa kake kiransa masaki, amma ba masaki ba ne ba. A shari'a kawai miskini shine duk wanda ba shi da abincin da zai ci, bai aje abincin da zai ci na shekara guda ba, to miskini ne. Kaga an ka auna za ka ga kusan duk ma yanzu rabin mutanen duniya miskinai ne. Dama kuma mu Najeriya a cikin mutum miliyan 200, an ce wajen sama da miliyan 150 duk miskinai ne, ba su da abincin da za su ci na shekara guda. Kaga miskinan sun fi yawa kenan. Nan kafin ka samu wanda ya ajiye abincin shekara guda cir ya noma, wanda sai ya shekara ba tare da ya auna ba, wani ya zo ya tadda wani, za ka jima ana daɗewa. To wal masaki ne da su ma ana taimaka musu. Wa banis sabil, sai kuma wanda yake matafi. Matafi in ka gan shi komin kyan jikinsa da kyan kayansa, ya zo ya tabbatar muku da cewa taimako yake buƙata, guzurinsa ya yanke, to lallai a taimaka masa. Ba a san daga inda yake ba, sannan ba a san ina zai je ba. To ana tausayawa matafiyi domin tafiya ma yanki ce ta azaba. Shi ya sa ma Allah ya yafe maka raka'a biyu in sallah mai raka'a huɗu ce, aka ce ka yi guda biyu ma an yafe ma. To wasa'ilina, sai kuma wanda ya tambaya, wato ya matsu, ba al'adarsa ce roƙo ba, ba maroƙi ba ne ba shi, a ya matsu ne kawai sai ya zo tambaya. Amma wanda ya zama al'adarsa ce, to ba da shi yake ba, ko sana'arsa ce, ba da shi yake ba. Ana magana ne da wanda ya shiga cikin kunci har ya ga kun ƙi taimaka masa, ya yi ƙarfin hali ya tambaya. Wa fir riqab, sannan kuma bayi waɗanda aka ‘yanta su, to su ma ana buƙatar a taimaka musu. Na daga cikin kyautatawa, na daga cikin albirru taimaka musu. Daga nan sai Allah ya ce wa aqama salata wa ata zakata, sannan kuma sai ku cika sallah, ku ba da zakka. Wal mufuna bi ahadihim idza ahadu, da masu cika alƙawarin sun ɗau alƙawari, to lalle suna daga cikin waɗanda suke na halin birri, hali na takawa da biyayya. Wasabirina fil ba'sa'i, da kuma masu haƙuri yayin da aka shiga cikin tsanani, cikin wahala, suke ta jurewa, suke ta haƙuri. Wadarra, da hali na ƙunci, halin masifa da kuma halin cutarwa, ana cutar da su. Wa hinal ba'as, da kuma lokacin da ake a filin daga, Duk suka yi ta haƙuri suka jure. Allah ya ce ula'ika allazina sadaqu, to waɗannan lalle suna daga cikin waɗanda suka gaskata, suna da gaskiya, sun gaskata Ubangiji subhanahu wata'ala. Sannan Allah ya ce wa ula'ika humul muflihun, kuma su ne masu rabo waɗannan da aka lissafa. Saboda haka man hulifa lahu billahi falyarda, duk wanda aka yi masa rantsuwa da Allah ya yarda. Wa man lam yarda falaysa min Allah, duk wanda bai yarda ba to shikenan ba ruwan Allah da shi. Malam ya ce amma idza lam yakul lahu yahza bi hukm shari'a ala khasmihi illa al-yamin fa ahlafa fala raiba annahu yajibu alayhi ar-ridha. Yace idan aka zo ɓangare na shari'a aka rasa gane komai, ba a sami shaidu ba, aka takaita aka ce sai rantsuwa, to duk wanda ya yi wannan rantsuwar babu kokonto, kawai ya zama wajibi a yadda. Alƙali idan aka yi rantsuwa to ya zama wajibi ya yadda. Saboda haka idan alƙali ya zo aka kasa ganewa kan lamari, to sai aka ce to a yi rantsuwa, to kawai sai a yi rantsuwar. In aka yi rantsuwar kuma sai ya yadda. Ita wannan rantsuwar idan aka rantse ma ka yadda, malam ya ce wa fihi min at-tawadi, tana daga cikin wato ka kankan da kanka, ka yi tawaru kenan, ka yadda. Sannan kuma za ta kawo maslaha, an yi maslaha kuma ka yadda da wannan maslaha. Sannan kuma kana daga cikin masu kyakkyawar ɗabi'a, husnul khuluqi, husnul khuluqi kenan. Mai kyakkyawar ɗabi'a shine wanda za a rantse masa ya yadda, ba zai ci gaba da yin husuma ba, to yana da kyakkyawar ɗabi'a. Wace wannan kyakkyawar ɗabi'ar allazi huwa asqalu ma yuza'u fil mizanil abdi, ta fi kowanne abu nauyi a cikin ma'aunin bawa. Za ka yi ta sallah, ka yi ta zakka, ka yi ta sadaka, ka yi ta kyautatawa, ka yi ta abubuwa daban-daban, amma aka same ka baka da kyakkyawar ɗabi'a, kai baka da daɗin zama, wahalar sha'ani ne da kai, duk wanda ya zauna da kai sai ya yi Allah wadai da kai, to mizanin ka ba zai nauyi ba a ranar kiyama. Aka samu wata mata aka ce ya Rasulullah, ga wata mata ta rasu, amma fa akwai sallar dare a gunta, kullum sai ta yi tsayuwar dare, amma kuma matsalar da take faruwa kullum sai ta yi faɗa da maƙotanta, maƙotanta ba sa jin daɗinta. Annabi ya ce to tana wuta, ta yi aikin banza kenan. Saboda haka kyakkyawar ɗabi'a, husnul khulqi, aba ce wacce take wato nauyaya mizani. Wa huwa min makarimul akhlaq. Makarimul akhlaq tana daga cikin abubuwan da take nauyaya mizani, kamar yadda hadisi ya tabbata daga Abi Darda, ya ce annan nabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min shay'in asqalu fil mizan fi mizanil mu'min, babu wani abu da yafi nauyi a cikin mizani na awon aikin mumini yawmal qiyama, ranar alqiyama, shine min khulqin husn, wanda yake na kyakkyawar ɗabi'a. Wa inna Allaha la yubghidu al-fahish al-badhi, Allah madaukakin sarki yana fishi da mai alfasha da kuma mai yawan zagi. Mai yawan zagi shine annabi ya ce laysal mu'minu bi-ta'an wala la'an wala al-badhi, ba mumini ba ne ba wanda zai ke suka ka sokiwa ne da abin da ba shine ɗabi'arsa ba ko ba shine aikinsa ba, kawai ka soke shi, ka walakanta, ka aibata shi, ko kuma mai la'an, mai yawan tsinuwa, ko kuma bazi, mai yawan zagi, zagi na rahin mutunci. Duk mai irin wannan ba mumini ba ne ba, haka annabi ya ce baya daga cikin muminai sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wanda sai malam ya ce fata'ammal ayyuhan nasih li nafsihi ma yuslihu ka ma Allah ta'ala. Ya ce kai waɗanda wanda ake wa nasiha, kai aiki da.
Da kanka cikin abin da zai inganta haɗuwarka da Allah subhanahu wa ta'ala ranar alƙiyama, sannan kuma ka sauke haƙƙin bayi, sannan wa idkalis sururi alal muslimina, ka zamto mai shigar da farin ciki a zukatan musulmai, ba baƙin ciki ba. Ka bar abin da yake na ƙeta da mugunta da hasada da ƙyashi, domin ya ce fa inna fihi min ad-darari, yana daga cikin wato cutarwa. Saboda haka ana buƙatar mutum ya zamto mai kyakkyawar ɗabi'a, wadda wannan kyakkyawar ɗabi'a ɗin tana jawo samun sakamako mai tsoka a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wannan babi babi ne wanda yake takaitacce ne, iya wannan hadisin guda ɗaya, sai sharhin da suke ƙasansa shi malam ya kawo. Saboda haka akwai masail da suke cikin sahi ne. Al'ula, matsala ta farko, annahayu anil halafi bil aba. Na farko dai kun mun ji cewa an yi hani da mutum ya rantse da iyayensa. Athaniya, mas'ala ta bihi ne, al'amru bil mahluf lahu billahi an yarda. Sannan an yi umarni ga dukkan wanda aka rantse masa da Allah, to lalle ya yadda. Athalisa, mas'ala ta uku shine wa'idun, wato akwai narko na azaba, man lam yarda, duk wanda aka rantse masa da Allah bai yadda ba, to akwai tanadi da aka yi masa na azaba wadda Allah madaukakin sarki zai masa idan dai bai tuba daga wannan ɗabi'ar da yake ba. Saboda haka rantsuwa muke ɗaukar ta aba ce mai matuƙar muhimmanci. Shi wani gani yake in aka rantse masa da Allah kawai abin ma ai yayi kaɗan kawai, ya an raina Ubangiji subhanahu wataala. Ba dama a ce masa na rantse da Allah ya yarda. Kawai in ka ce masa na rantse da Allah, gani zai kawai ƙarya kake. Sai ka yi rantsuwa irin ta maguzawa, wacce kuma ba ta daga cikin shari'ar musulunci, ba ta ma kama layin shari'a ba, to a nan zai yarda. Akwai wanda za ka yi ta roƙonsa, wane da Allah ka yi haƙuri, zai ce wallahi ba zan haƙura ba, wallahi ba zan haƙura ba. Kuma su mutanen sun ji fa ya ce wallahi, amma duk da haka ba za a ƙyale shi ba, tunda a ce ai ya riga ya rantse, ku ƙyale shi. To amma sai ya ce musu kanga na rantse da uwata da ubana, wannan magana, wannan abin ba yadda zan ba. To shikenan, wai daga ya ce ya rantse da uwarsa da ubansa, ya ce a magana ta ƙare. An mai da an kaga an fifita su kenan akan Allah madaukakin sarki. Kuma ana samun irin waɗannan mutanen. To gaskiya ba ƙaramin haɗari ba ne ba. Kaga da kanmu da kanmu muna mai da Allah baya kenan, muna kawo wa halittunsa su ne sama da shi. Wannan kuma bai kamata ba. Ina ɗabi'a tamu dai haka ta nuna, duk da ba wanda zai ce iyayensa sun fi Ubangiji, amma wajen rantsuwar ka kamba masu sama da Allah madaukakin sarki, kaga ai kai abin da ba daidai ba, ka kaskanta Ubangiji subhanahu wataala, wanda kuma ba haka ake so ba. To Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya rufa mana asiri, ya raba mu da yi masa shirka ta magana ko ta aiki. Abin da muka faɗa daidai, muna addu'a Allah subhanahu wataala ya haɗa mu cikin lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Saka.
Allahumma.